Lissafi na ko duk wanda na ga ya zagi wata mace a duniya, ba wai sai lallai a TikTok ba, wallahi bai san darajar iyayen shi ba. Idan ka san darajar iyayenka, wallahi ba za ka zagi wasu ba. Saboda duk inda ka ga mace ya kamata ka daraja ta, saboda ka san asalinka da ka fito daga mace ka fito, wanda idan da babu mace baka isa ka zo duniya haka mulki duniya ba. Duk yadda kake takama da wani mulki ko siyasa ko sarauta ko wani jin kai ko wani kyau a duniya, da uwarka ita ce mafi kyawu a gare ka. Kuma babu wani abu mafi muni a gare ka ranar da ka wayi gari ka ga wani ya ci fuskar mahaifiyarka, ranar za ka ci fuskar shi. Uwar da ta haife ka, ko a cikin ɗauke mana wuta aka yi, amma ba zan fasa ba. Uwar da ta haife ka ko a cikin gidan karuwai take, na tabbatar kana santa, kana ƙaunarta. Idan kaga dai a gidan karuwai take, amma idan wani ya zo ya kira ta da karuwa ba za ka ji daɗi ba. To me yasa za ka kira uwar wasu wadda ba ka da yaƙinin karuwancinta? Me tabbashinka? Wadda kai kuma baka mutu ba, Ubangiji bai gama maka halitta ba. Kai tabbashinka kenan rayuwarka za ta rayu ba za ka haifi karuwa ba? Ko ƙanwarka ba za ta haifa ma karuwa ba? Ko ƙaninka ba zai haifi, ko a gidanku babu karuwa? Kuma ba wata kalma da za ka dinga gaya wa 'yar uwarka mace musulma sai kalmar fasikanci? To kai idan ka zama fasikin ya kake ji? Za ka ji daɗi? Yau ka wayi gari kai ka zama fasiki? Ba za ka ji daɗi ba. To me yasa kake danganta fasikanci ga 'ya'yan mutane? Yara ƙanana kun kira su fasikai, manya kun kira su fasikai, kowa fasiki. Shin wai fasikancin nan babu wani abu da ake yi a duniya sai shi kaɗai? Ba ku san akwai zunubin da ya fi fasikanci muni ba? Ita zina da kuke ganinta, idan yau kai zina, ka je kai istighfari, Ubangiji da kanshi ya ce zai yafe maka. Shi ya ce zai yafe maka. To amma idan ka haɗa Allah da wani, ba ku san ya fi komai muni ba? Amma ba ku da wata kalma sai ta fasikanci. Ba ku da wani feji da za ku je ku zagi 'ya'ya mata sai dai ku kira ta da karuwa tana zaunen banza? Ibtila'i baya iya faruwa akan mace mijinta ya mutu ko kuma aurenta ya mutu. Kuma idan kun zagi mace a matsayinta na bazawara, wallahi Allah ka zaga, saboda shi ya ƙirƙiro saki. Duk wanda ya zagi bazawara, wallahi Ubangiji ya zaga, saboda shi ya ƙirƙiro saki. Dan da.